Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nijeriya maza da mata, ina muku gaisuwa da fata alheri. To alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Na so da Allah ai bidiyo wannan, ai partage, ai like ɗin shi. Yau mun ci godiya ta muke yi. Alhamdulillah, yau kaman waɗanga 'yan kasuwa da kuka gana azo hotunan su. To waɗanga su muke ce ma 'yan kasuwa, kuma su muka ce ma 'yan Nijar. Da haka kun san mun gaji da muku wannan magana, ku dibi bayan Allah ga yadda suka san cikin halin da ake a Nijar. Sun gwada su 'yan Nijar ne, suka je wanga bawan Allah na Zandar ya zo isko shinkawa buhu yana jikka 20 da wani abu. 25 kilo, ya zaka ya maida shi jikka 14 da dala 100. Ya ce ko dala guda kada wani ya aza a kan shi. Da wannan ba Allah shi ma na Tawa, sarkin matasa, wanda ya zo buhun hatsi yana jikka 43, 42, 41. Ya zo ya ce jikka 30. Kuma buhun mun yi bincike, wai ba ɗan sakayin buhun gaba ne. Paske da muka ji wannan sai da muka yi bincike mai zurfi, saboda akwai mai zuwa sai buhu ya zo ya iske ɗan sakaikin buhu sai ya sa dan a ce yayi wannan. Sai da muka yi binciken waɗanda suka sayi, ba mu na baya gare ba, waɗanda suka sayi suka ce wallahi buhun shi yana kwano 40 buhun shi ke yi. Kuma da sauran buhuhuwa na 'yan kasuwa in ka sayi kwano 36 ke iske kwano 37, nashi kwano 40 cis ko ka iske ya aza ga 40. To waɗanda shine muke cewa 'yan kasuwa, shine muke gaya musu CNSP su yi ƙoƙari su yi nasu 'yan kasuwa, paske 'yan kasuwan mu waɗanda kuka gani nan, wallahi duk waɗanda aka nan ana yi, wallahi ba ruwansu, dan su wallahi ba faɗa ku suke yi ba, ta kansu suke, kuma ba ta Nijar suke yi ba. 'Yan kasuwa na waɗanda kaman ka je a baka roba ka ji, kaman ka je ka kwaɓa laka, ka yi abin da ka ga dama, ko mutum ka ga dama ita ko wani da san ɗin wani abu. Haka 'yan kasuwan mu yin su ake yi. 'Yan kasuwan mu 'yan siyasa sun yi su ne, sun tsara su yadda suke son su. Ko ta ɓaci wajen kuna wajen mu, ko ta gyaru kuna wajen mu, ba yanda za su yi su yi tara wajen su. Da haka shi muke gaya ma CNSP, wallahi su ɗauki mataki akan 'yan kasuwa namu. Ba wani abu muke so ba, quota kin nan idan ba mu cewa a amshe na, a'a, quota ɗin nan da an ka ba su, idan ba su iya yi akan ƙasa, a amshe quota kin nan a ba waɗanda ka iya yi, kuma waɗanda sun ka gwada an ka gani. Tunda na ga kwanaki har diplôme, attestation gwamnati ta ba waɗansu waɗanda sun ka kula da abin da suke yi. To alhamdulillah, a amshe waɗanda an ka ga ba su yin nan, quota ta ƙasa ce, ta ƙasa ta ba su quota, a amshe a ba waɗanda ke iyawa su kawo mutane abinci da sauƙi. Wallahi a halin yanzu, wallahi ba wai abincin Nijar ba, wai ba wai sakkuwan na aka cewa ana samun shi tsada ba, wallahi daga 'yan kasuwa ne. Gwamnati ku diba ku gani, gwamnati ga sa jirage da motoci da rayukan sojoji a ɗauka a sa muku don saboda tsaron lahiyar ku, tsaron lahiyar abinci ya zo, a zo a kawo muku abin ga don ya zo da sauƙi, ya zo lahiya lau. A kuma wajen tax ɗin da kuka biya kuma an gyara, an yi muku wata raguwa saboda a shigo da sauƙi. Har yanzu na a ce har yanzu cikin kurta na muke. Wallahi muna kira gwamnatin Nijar, mu wannan quota kin muke so. Wallahi gwamnati su dibi 'yan kasuwan mu waɗanda sun ka san menene kasuwancin Nijar, menene tahiyar Nijar, waɗanda an masoya Nijar, a ba su quota kin nan su yi 'yan Nijar aiki. Mun gaji da gaya muku, 'yan kasuwan mu Nijar mun san su, 'yan siyasa ne, 'yan siyasa ne. In ba a Nijar ba, babu inda za ka shiga a ce plus riche na ƙasa. In ka shiga so 10 Nijar, ka shiga Google ka buga, 'yan siyasa ne. Ka zo a ƙasar ga ta Mali, ka zo a sai Idemil, ka ga gidaje waɗanda in ka ga gida, na rantse da Allah da Annabi, ba ina yabo ba, Nijar ƙasa ta na yi son Nijar ko ina. Wallahi billahi in ka ga wani gida an ga ce wallahi a Nijar ma sai in ce maka yalla, sai ko cikin gidaje na gwamnati ba a samu irin shi. Na ɗan kasuwa na wanda bai san menene siyasa ba, ba ruwan shi da siyasa, bai ma san menene siyasa ba. Nasu ne. Ambassade tamu ta Nijar nan ga, wallahi wanda ya san Mali ya ga gidan ambassade ɗin Nijar wanda aka ɗauka na yanzu. Wallahi radda ambassade ya ɗauki gidan nan wanda aka zo, duk wanda ya zo wurin ya san ambassade Nijar tana cikin ambassade mai kyau. Tunda quartier quartier waɗanda ambassade duk inda aka je nan na ambassade kin Nijar take, Cité de Niger. Nan cikin Cité de Niger nan na ambassade kin Nijar take. Kowa ya san Cité de Niger wanda san Mali. Gidaje ne waɗanda na zaɓaɓɓi ne, sai jiyayyi na ga zuwa can. Sai ko haya ka kai, sai jiyayyen mai kuɗi ko kuma jiyayyen ambasadarin ne, ba duka na ga ɗauka wannan wuri haya ba. Can ambassade kin Nijar take. Wanda ya gina gidan nan, radda an ka taho za a kwantara da shi, sai da an ka gwada mai inda zai sinye. Bai san komi ba, bai san komi ba, ɗan kasuwa ne kuma wanda bai san komi ba. Amma an zo an ce waɗanda su 'yan kasuwa ba kai karatu ba ka zo, amma saboda siyasa ka je ka koma ka shiga karatu don ka zama cikakken ɗan siyasa. Ba haka ake yi ba jama'a. Muna so gwamnati ta diba ta gani wurin nan. Wallahi muna gai da babban murya, mun sani, mu mun san 'yan kasuwan mu, wallahi mun san su. 'Yan kasuwan mu na Nijar wallahi 'yan siyasa ne.
Ba dukansu ba. Mun sani wallahi 'yan siyasa ne, tunda ai gwamnati shekarar ta tace ta gani, tunda ta da kanta ta ba wasu attestation waɗanda suka nuna goyon bayan su gare ta a lokacin da aka shiga matsala. Haka muke so 'yan ƙasa, ba sai lokacin da kan ga daɗi sannan da ka ta abubuwa, kana taimaka ƙasa abubuwa, wai kai a ce wai kai ne wane, saboda gwamnati ta kula da kai a jawo ka a cikin siyasa ba. Lokacin da ƙasar ka ta samu matsala, in kana ɗan ƙasa, a lokacin da aka so a gani Allah ya hore maka kuɗi da duniya na, ka mutu ka tafi ka bar su. Ɗan lokaci kaɗan ka tafi ka bar kuɗin nan. Ka yi abin ƙwarai ba kai abin ƙwarai ba, ka tafi ka bar su. Don haka muna kira ga 'yan kasuwanmu na Nijar, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi 'yan kasuwanmu, ku ji tsoron Allah. Ku tabbatar da cewa wallahi ko ba daɗe, wallahi rana za ta zakuwa, ko ta mutuwa ko ta ƙarshen kasuwanci. In an mutu kasuwanci ya ƙare, in Allah ya amshi abin da ya ba su kuma kasuwanci ya ƙare. Wallahi 'yan kasuwa, wallahi ku ji tsoron Allah. Waɗanga su muka sai, waɗanga ba duk ya san cikin kasuwancin ba ma, ba a ji sunan nakin su ba, kawai da aka ji sunan wasu 'yan kasuwa. Ban ce ba 'yan kasuwa ba ne mayya, amma ba ka ji sunan nakin waɗanga. Dama hakan na wanda gani alheri daban na yake Allah gaishe shi, ba sai ya yi to an san shi ko ina ba. Muna da masu kuɗi Nijar waɗanda suke sun tara abin duniya, amma ƙasa ta shiga matsala. Yanzu haka suka zo suna nan suna dibin ta hanyar za a yi a maido siyasa inda za su kata turu. Mun ji an ce ana nan suna yan masu bitugga, suna nan suna mishike, suna garab, wai su impôt mina aka ce impôt ya musu menene komi. Allah na tuba, a lokacin siyasa sun san da jiya za su tara na shekara 2, na shekara 3, na shekara 4, ba su biya ba tun da 'yan siyasa ne. Yanzu kuma gwamnati ta tsare, ta kasa ta tsare, idan wata shekara ta mutu ko kuma wata sai ka biya impôt da ya kai, sai ka biya duk abin da aka aza aka biya normal shine ba sa so. To muna kira ga 'yan kasuwa, wallahi ƙasar nan idan ta gyaru da ku ciki, in ta lalace wallahi sai ka bar dukiya ka bar ƙasa. Wallahi da dukiya ka bar ƙasa. Dukiya in kana zaune lahiya na haka samun cinta, idan baka zaune lahiya wallahi dukiyar nan sai ka koma wallahi bidai da zaka yi da ita. Da haka muna kira, wai ba ka gina gida ka koma ƙasar waje ba, wallahi bai hada ka komo Niger, ƙasar ka ce. Da haka muna kira ga 'yan siyasa mu na Niger, 'yan kasuwan mu na Niger, wallahi tallahi 'yan kasuwan mu na Niger, ku ji tsoron Allah. Abin da za mu gaya muku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Waɗanga suka nuna akan Niger, sun yi akan Niger, Ubangijin Allah ya biya su, Ubangijin Allah ya sa musu albarka. Dukiyar da suka tara nan, Ubangijin Allah ya maida musu dubayen dubayen ta dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna kira ga waɗanga bayan Allah, waɗanga suka yi ma Niger wannan taimako, to Ubangijin Allah ya biya su. Ba mu iya mu ce musu komai, sai dai mu roƙa musu Allah, Allah Ubangiji ya biya su. Kuma na yi imani da Allah, wallahi Allah shi ma albarka, Allah shi ma albarka. In Allah bai amsa ta wani, shi amsa ta wani. Da haka muna kira ƴan kasuwan mu na Niger, wallahi duk wanda Allah Ubangiji ya hore ma yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari yayi abin da za a yaba shi. Wallahi duk wanda Allah hore ma yayi ƙoƙari abin da Allah za ya yaba shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.